Dai a iya cewa an kawo ganga a shirye-shiryen gudanar da gumi na biyu na manyan zaɓukan shekara ta 2023. Kasancewar hukumar zaɓe ta ƙasa na ƙara matsa ƙaimi wajen kammala shirye-shiryen gudanar da zaɓukan gwamna da na 'yan majalisar dokoki ta jiha. Yanzu haka inda nake yankin Babban Bankin Najeriya ne da ke nan Gusau, inda ofishin hukumar zaɓen ta ƙasa reshen jihar nan ke gudanar da aikin raba muhimman kayayyakin gudanar da wannan zaɓe ga yankunan ƙananan hukumi 14 da ke wannan jiha.
Allah, nan da awa 2 an sha Allah an gama wannan wato checking ko wannan dubawa, an duba komai ya yi daidai, wato yawan ya isa, form ɗin duk suna nan, ba waɗanda babu su, da an tabbatar da wannan. To in aka gama wannan, za a ɗora saka motoci a kama hanya a tafi zuwa kowace local government. Matsalar da aka samu na wancan zaɓen da aka yi sati 2 da suka wuce, mun zauna ba ma a nan Gusau ba, har ma a Abuja, wanda aka kira mu kwamishonin zaɓe na jiha, aka kira mu duka, kowa ya faɗi matsalolinsa, aka tattauna, aka samu matsaloli inda ya kamata a gyara aka gyara, wanda ya kamata masa faɗa aka duk abin da ya kamata yadda za a tabbatar sha wannan zaɓen da za a yi sai ya fi wanda za a yi wannan wanda za a yi yanzu sai ya fi wanda aka yi a baya inganci da kuma karɓa wurin 'yan Najeriya.
Mutanen da kuke gani a nan wakilai ne na jam'iyyun siyasa da masu sanya ido kan sha'anin zaɓe da kafafen yaɗa labarai da kuma hukumomin tsaro don sanya ido su tabbatar da an gudanar da wannan aiki kamar yadda doka ta tanada.
An fara cikin lokaci because raba kayan yanzu zai sa a yi ayyukan cikin lokaci kamar da aka yi ga wancan lokaci. Muna fatar wanga zaɓe a fara cikin lokaci. Wasu lokuta wancan lokaci da aka yi, za ga wasu wurare an haɗa su cikin latti, wasu 10, 11 har 12 ma. Amma dai muna fata wanga lokaci, tun wancan gwadi ne suka yi, wanga lokaci muna fata insha Allah za a fara cikin lokaci a kare cikin lokaci.
Bayan sun zo, an fara ƙoƙarin raba kayan nan zuwa local government, amma muka lura da cewa nambobin da ke kan kwalayen da ke ɗauke da ƙuri'un zaɓe ba daidai suke ba. Abun mun ɗan tsaya an ta shawarwari yadda za a yi, amma alhamdulillah, just kafin bayan azahar mun samu an waiwaye, an kai ga matsaya yadda za a raba kayan nan.
Nan raba kaya da ake yi, za mu iya cewa yana ta yadda an ka tsara ba tare da wata hatsaniya ba ko tashin hankali. Sannan kuma ɗan issue n da an ka samu na nambobi da ba su yi daidai ba, na musamman ballot papers da an ka diba, wannan kwamishinan zaɓe na jiha ya mai da martani kan wannan, kuma insha Allah za a gyara.
Tabbacin da hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa ta bayar na magance muhimman matsalolin da aka ci karo da su a yayin gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisar ƙasa da aka yi a ranar Asabar ɗin can da ta gabata. Yanzu al'ummar jihar Zamfara, musamman ma masu kada ƙuri'a, sun zura ido su ga an samu sauyi, musamman ta ɓangaren soma wannan zaɓe cikin lokaci.